Mafitahu Rasulullah, Mafitahu Rasulullah, Mafitahu Rasulullah, kiblar mabiya Allah, ƙaunar ka muke talla, saƙon madihunanka. Mafitahu Rasulullah, kiblar mabiya Allah, ƙaunar ka muke talla, saƙon madihunanka. Sarkin da kake juyin zamani zuwa ƙarni, ka kusar da bayinka ka kago wasu zulmani, karfafe ni ya Allah da baitukan ɗan adana ni, kar ka bar ni na kasa ya sarkin duk kauni, ta ba mun jallalla, jallalla in yaban annurinka. Ƙaunar ka ta manzanka, ka sanya salatinka, ka saka shi cikin bauta, ma'ana ta bayinka. A hakan ba ta kai ma ba, sai ka yi shi da kanka, ninka shi zuwa dubbai zuwa ga habibinka, shugaban sahabbawa, sahabbawa, to dan makiya naka. Mafitahu Rasulullah, auliya sarki na sa su ba na manta su, sanya duka matansa Khadija, Aisha, Hafsu, sadana na Fadima ya gurin kairin nasu, sada duk sahabbansa fadawa a mulkin su, ba sa jin tsoro, jin tsoro na akan su su zo gunka. Mafitahu Rasulullah, kiblar mabiya Allah, ƙaunar ka muke talla, saƙon madihunanka. Wani aikin sai mai shi ke hana tijaninmu, ya ɗan ummul kairi iyali kana samu, barhama imamunmu imamin iyayenmu, bango sitirar ɗaki sai da kai a begenmu, ya ɗan Usman Baba, Usman Baba, kai na mu kai naka. Inda na ƙare gaisuwar dukkan waliyanmu, da na gangaro baitin mai gida abin samu, hasadariya ka tsare ni da su ya rahimu, ƙaramin abin cewa kan sama aikinmu, in ɗebo in bayar, in bayar Allah daga taskarka. Fitahu Rasulullah, assalamun alaika shugaban dukan komai, madihi ne ya zoma Nuruddin markomai, sallama na ƙara ma mai Hausa ina maimai, kai ake wa salati ya ɗan maje samai, ranar mahashar ɗinnan, mahashar ɗinnan kowa na kallon ka. Mafitahu Rasulullah, kiblar mabiya Allah, ƙaunar ka muke talla, saƙon madihunanka. Dan isar ka gwani na aka amshi du'a'imu, dan isar ka gwani na aka yafe laifinmu, dan sunan ka gwani na aka gano siffarmu, abuwar ka ta sa aka yafewa magabatanmu a garin ɗa'ifan nan, ɗa'ifan nan, dan nunin rahamarka. Maganin kuncin kaunu shugabana munzir, ka saito maƙiyanka sun bi hanyar ka ɗoɗar, mai mayar da muni kyau shugabana nazir, kai kaɗai kai mi'iraji zuwa fadar ƙahar, sunanka ne nasa, ne nasa, ma'ana na Allahnka. Mafitahu Rasulullah, kai ka je kayo sulhu a duniyar aljanuma, kai da ji kayo sulhu tsakanin raguna ma, sanda ta yau haske a hannunka masoyi ma, ga Allah yana wonin an taɓa ka mai girma, ba mai iya gane ka, gane ka, ko ya san haƙiƙar ka. Mafitahu Kadarinka yana nan dai har yau ba musawa, dan a zuciyar bayi kai ne ɗan Quraishawa. Zamani ya lalace wani abun bayyanawa, tuna aikin ka ke mayar da muni kyakkyawa. Koman ka bai tsufa, bai tsufa, ba a daina yayinka. Mafita mu Rasulullah. Duk tsawon zamanin nan ba a can da ƙur'an ba, duk tsawon zamanin nan ba a ban da hadisi ba, tarihin ma'aikinmu ban ji ya ƙi aiki ba, tun bayyanar CD ban ji mai ɗagowa ba, wanda za ya ɗauko ya ɗauko matsayina ga mai Makka. Mafita mu Rasulullah, kiblar mabiya Allah, ƙaunar ka muke talla, saƙon majihunanka. Asahabu sun shaida ma'aiki yana son mu, asahabu sun shaida ma'aiki ne gatan mu, asahabu shaida ne sun ji shi ya faɗe mu, ko mu da muke baya mun ji a karatunmu, za mu zo a bayansa, a bayansa, in ina tunaninka. Sannu mai gidan Hamza, ƙaunar ka muke talla, domin a fahimce mu sai da kai abun Allah, wanda duk ya je wa Allah babu kai Rasulullah, za ya shago azabar da cikinta akwai illa, ranar da ba tuba, da ba tuba, sai ka ce kai canka. Mafita mu Rasulullah. Dan nake so na huta saƙon yan madihuna, dan bana ka amsa ta duka kai mu Madina, tsara mana kai min yin baitukan masoyina, dan a farga a farka a tuna da habibina, gatan madihuna, madihuna, mabiya kan tafarkinka. Lallai dan madihuna nuran din karaye, madihin sibgatilla rabbu sharan hawaye, sannan ka daɗo tsira mun manzan sufaye, sada yan madihu na mazan mu da mataye, sada duk masoya, masoya, masoyan masoyinka. Mafita mu Rasulullah, kiblar mabiya Allah, ƙaunar ka